Sarauniya TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum mai sauraro, wannan idan shine farkon shigowarka cikin wannan tasha, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. To mai sauraro, kamar yadda za ku ji wannan bayani daga kan wannan waƙa ta Ado Gwanja wadda ya yi ta 'yan mata. Ado Gwanja ya ce wannan waƙa ƙwarai da gaske ita ce ta ƙara kankaro kimarsa da darajarsa, ta ƙara kuma kai shi gurin da bai yi tunani ba. Wanda wannan waƙa ta jawo mai mutane da dama, wanda ta jijjiga shi, shi ma kansa ya daɗe yana tunani a kanta. Wanda kuma Ado Gwanja yake da muradin ƙara sako muku wata zazzafar waƙa a cikin wannan sabuwar shekara ta 2021, wanda yake ƙara yi wa masoyansa albishir da cewa su ƙara yin haƙuri akan sakin waƙarsa da bai yi ba a kwanan nan. Wanda abin da ba ku sani ba yake ƙara gaya muku, ya ce ya zage dantse ne da dogon nazari akan haka, wanda yana so ya faranta wa dukkan masoyansa na faɗin nahiyar ƙasar nan da har ma ƙasashen waje. Kamar yadda Ado Gwanja ya ƙara faɗa mana cewa ita wannan waƙar shi ya yi ta ne ba don komai ba, ya yi ta ne kawai don farin cikinsa. Sai ya yi bidiyon ta kuma sai ya ga ta ya je inda baya ta tunani. Kai, Ado Gwanja ya ji daɗin wannan bidiyon kuma ya ji daɗi akan dukkanin masoyansa da suka ba shi goyon baya, wanda yana ƙara godiya a gare su, wanda kuma yana ƙara cewa su ƙara haƙuri da jinkiri, wanda na sakin waƙarsa da bai yi ba a kwanan nan. Yana nan ne yana ƙara dogon nazari da tunani da zage dantse, wanda zai sako musu waƙar Matan Zaure. Wanda muke so dukkanin wanda ya ji wannan abu ya jira Ado Gwanja na nan tafe, a yi haƙuri. Kasance da wannan tasha na biyar. Mun gode da jin wannan tasha na biyar. Mu haɗu a kashi na gaba.